Ha! Kanawa. Dabo. Hey. Kanawan Dabo. Kanawan Dabo. Dabo. Kanawan Dabo. Kanawan Dabo. She from Kano.
Idan masu kallo ba za su manta ba, a cikin shirin Mu San Unguwanninmu na tashar Idon Matambayi Network, mun kawo muku tarihin unguwar Karkasara a zango na ɗaya da kuma zango na biyu. Yau ga mu a zuwa garin Panshekara a zango na uku. Masu kallo, ko kun san cewa dole sai da ɗan gari ake sanin gari? To, mu dai ba mu san gari ba. Amma ina da aboki wanda ya san gari. Saukar mu Panshekara kenan muka fara tafiyar ƙafa domin neman abokinmu Yishau. Ya san kuma garin Panshekara. Nan take na kira shi a waya. Ya ƙaraso muka fara hira irin wacce aka daɗe ba a haɗu ba.
Lafiya, alhamdulillah.
Kwana da yawa.
Alhamdulillah.
Ayyukan ka ko kai.
Yishau da abokinsa su ne wanda za su raka mu gidan dagacin garin Panshekara. Dama mun ji labarin garin Panshekara cike yake da ƙabilu. Wani abin mamakin sai muka fara ganin ƙabilar Fulani. Nan da kuke gani shanu ne za su tafi kiwon rana wanda suke yi wa laƙabi da maje. Mai kallo, idan baka san maje ba, bari na ɗan yi karambani kaɗan na gaya ma. Akwai kiwon safe da shanu ake kai su, akwai kuma na rana, sannan akwai na yamma. To na rana shi suke yi wa laƙabi da maje. Nan da kuke gani Zainab da Abdulsamad ne abokan aiki wanda jajirtattu ne, ba sa tsoron aiki duk wahalarsa. Amma a nan gashi sun ga kare, sun tsorata a karon farko. Muna cikin tafiya zuwa fadar dagaci, muka ƙara ganin wasu ƙabilun sun dawo daga church. Amma dai ba mu san wane yare ba ne. An daɗe ana ce mana ba a zama a ƙarƙashin high tension. To dai a nan garin Panshekara ga ta dai kamar yadda kuke gani. Isar mu ƙofar gidan dagaci da ni da abokan aiki. Nan take na fara zuba da zance kamar wanda na ƙone aka. Ina yi wa mai girma dagaci bayani daga inda muka zo. Sai ya ce mana sauri yake zai fita, ba shi da lokaci. Sai dai ya haɗa mu da wakilinsa, wato mai unguwar Fulani. Nan dai na ɗan yi masa kalamai irin namu na 'yan jarida da kuma 'yan dabaru. Kun san masu riƙe da sarauta suna son kirari. Nan take mai girma dagaci ya ce ya fasa zuwa inda za shi, zai ba mu lokacinsa amma ba da yawa ba. Nan take aka shigar da mu fadar mai girma dagaci muka zauna. Sai dai kafin zantawar mu da shi, labari ya canza. Inda muka ga ana naɗin sarauta har mutum biyu.
Ha! Kanawa. Dabo. Hey. Kanawan Dabo. Kanawan Dabo. Dabo. Kanawan Dabo. Kanawan Dabo. She from Kano. Ni ne babban yaro. She from
Alhamdulillah, kamar abin da na faɗa a baya ne, ai abu ne na alkhairi da kuma ci gaba na garin Panshekara, wanda kamar yadda na gaya muku nake ce ma gari ne da mai girma dagaci ke ƙoƙarin haɗa kawunan mutanen gari da dattawa domin a tattauna a nemo wa garin ci gaba da zaman lafiya. To waɗannan yara da aka naɗa 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, kuma cancanta ce ta sa aka naɗa, tunda ɗaya daga ciki an ba shi lubutin sarkin Kano, sarkin bakan sarkin Kano, ba wai na Kumbotso ko garin Panshekara ba, a'a, gaba ɗaya ba, lubudin sarkin bakan sarkin Kano. Kaga ai sarauta ce da mu za ma mu alfahari da ita, ba don komai ba saboda gari nawa aka tsallake aka ce kuma ga ta garin Panshekara. Sannan kuma aka sake naɗa mana sarkin baka na garin Panshekara, wannan a baya ba mu da shi, kuma aka sake ƙirƙiro mana shi aka naɗa mana, muka karɓe su hannu biyu saboda dama 'ya'yanmu ne. Da haka wannan abu muna murna, muna godiya, kuma Ubangiji Allah ya sa inda suka fara taron nan lafiya, Allah ya sa su gama lafiya. Kuma da Allah ya kawo ku, Ubangiji Allah ya mai da ku gidan ku lafiya.
Kaɗan kenan kuka saurara daga bakin wakilin dagacin mai unguwar Fulani akan batun naɗin sarauta da muka zo muka riska. Shi ma mai girma dagacin Panshekara ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan naɗin sarauta.
Muna tare da Alhaji Ibrahim Lawan, dagacin Panshekara. To, mukami dai tun da wani na gado shi mai gada ake cewa gargajiya dole ya turanci ake kiransa dagacin Panshekara, wanda iyaye sun kakanni sun yi kuma mun gaje su. Wato ita wannan rana ta Lahadi muna ta zama na farin ciki a wannan gari da Panshekara mai albarka. Ba da kuma saboda wanda aka naɗa sarkin baka daga cikin gari aka kai gidan dagaci da mai unguwa. Dan zaka ma aka gaskiya na ma fita dawo a gurguje saboda dan kada ɓata mutane lokaci, kuma Allah ya kawo yan ce a tsaya da ayyafin gaba ɗaya dan a sami tabarakin abu. Kuma wannan shi Mansur Allah ya bawa kadan mu dai dan mu dai da wannan ba Allah shi ma ba Allah ya bawa kusa dai sarkin baka Panshekara ga lafazin Panshekara da lafazin sarkin baka na Kano gaba ɗaya.
Yanzu kuma za mu koma gundarin abin da ya kawo mu domin sanin asalin tarihin garin Panshekara.
Sunana Kabiru Lawan, mai unguwar Unguwar Mai Lafiya, kuma wakilin dagacin Panshekara. Unguwar da ta fara kafuwa a garin Panshekara, nan cikin garin Panshekara, nan daidai inda Kamfa take da kuma unguwar Ɓaure. Kusan a haɗe suke duka, rukuni rukuni ne na Fulani, kamar yadda na gaya maka a baya, gari ne na Fulani, rukuni rukuni ne haka. To kaga za mu iya cewa cikin garin Panshekara zuwa Ɓaure su ne suka fara kafuwa a garin Panshekara. Tarihin Panshekara a taƙaice, asalin Panshekara gari ne na Fulani. Kuma sarkin Fulani mai jama'a shine wanda ya sari garin Panshekara. Wannan shine tarihin da muka samu daga bakin magabatanmu. Sannan kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, garin Panshekara ana kiransa da Burabuddi. Zuwan Turawan mulkin mallaka ne da suka biyo ruwan kogin Challawa, Suka ƙaraso garin Panshekara, suka same mu da duk wani abu da ya kamata a samu mutum yana da shi na al'ada da sana'a da sauransu. Lokacin da Turawan mulkin mallaka suka ƙaraso garin Panshekara, akwai wata kamfa a nan kusa da mu. A nan ne wajen yake kamar dandali da ake ɗan haɗuwa da yamma. Akwai masu ɗan saye da sayarwa da kuma ɗan shaɗi da ake yi, tunda dama mun gaya muku asalin garin Fulani ne. So a nan da suka zo shine suka duba da waɗanda suka fi kamar tsufa a wurin. An samu wata baiwar Allah da take da suna Shekara, sai suka yi amfani da sunan wannan shekarar da kuma kamfar da take wajen da mutanen wajen me suke kiran wannan dutsen, sai suka haɗa suka fitar da sunan garin Panshekara. Kaji wannan shine a takaicen tarihin garin Panshekara. Mu ma tarihi iyayen mu suka bamu shekarun da dama, domin za mu iya cewa tun shigowar Turawa ne.
Tun shigo Turawa.
Yawwa, garin ya samu wannan canjin sunan saboda gari ne da Allah ya albarkace shi da tun kafin zuwan Turawan dama gari ne Allah ya albarkace da baƙi kala-kala. Domin a yanzu Panshekara za mu iya maka alfaharin da cewa duk Najeriya babu irin yaren da babu a Panshekara. Walau musulmi, walau Kirista, walau kowane iri, in dai yare ne a Najeriya, babu wannan bamu da shi a Panshekara. Abun ma wannan ɓangaren kam alhamdulillah, tunda iya bakin ƙoƙari mai girma dagaci yana ƙoƙarin ya haɗa kan masu unguwanni da hakimai da aka nannaɗa da kuma duk wani mai ruwa da tsaki a garin Panshekara domin a tattauna ta ya za a yi a samar da zaman lafiya. Kuma alhamdulillah, gari dai irin na Panshekara da ya tara irin wannan jama'ar, a ce ana zaune lafiya, ai abu alfahari ne.
Sunana Ibrahim Hassan, mai unguwar Panshekara Hayin Fulani, kuma ciyaman na masu unguwanni na ƙaramar hukumar Kumbotso. To, shi Panshekara ma gaba ɗayan ka kalle ta ai gari ne na Fulani. Shi wannan wani keɓaɓɓen guri ne wanda Fulanin suka sauka a gurin. Amma duk gaba ɗaya ita kanta masarautar Panshekarar ai masarauta ce ta Fulani. Dukkaninmu Fulani tun kakannin kakannin. To don haka ba sabon abu bane, duk Panshekarar Fulani su suka kafa ta. Kuma Allah ya albarkace mu da wasu abubuwa wanda jama'a za su zo mana. Ma'ana muna da masana'antu, dole za ka ga bambancin mutane kala-kala tunda su suka kawo su. Tunda duk wanda ka gani in dai ba haifaffen gurin ba ne, ai zuwa yi. Shi ko wanda yake asalin gurin ɗan gargajiya guri sama da shekara 400, 500, ai shi ne wanda za ka same shi ɗan guri. Yawwa. Muna da masu unguwanni guda 12.
Guda 12. A guda 12 kai ne kake jagoranta su?
Ni nake jagora, ai ni ba na Panshekara ba, ni na ƙaramar hukumar Kumbotso ne.
Kumbotso gaba ɗaya.
Gaba ɗaya local government ɗin Kumbotso muna da mazaɓu guda 11. Kuma muna da dagatai garin dagaci 35. Muna da masu unguwanni kusan 410. Haka muke a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Abin da muka sani, ba a bautar wani Allah ba Allah ba, domin idan a ce wasu za su zo wani waje a cikin garin Panshekara su mai da shi wajen bauta, ba za mu amince ba.
Wannan kabarin wali hakika akwai shi a garin Panshekara, a can gefen kogi yake. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suna zuwa ziyara domin neman tabaraki, amma ba bauta ba. Ka san kowa da fahimtarsa. Kuma mu ma muna sa ido a kan lokacin shigowarsu da fitarsu, ko da a ce za su mai da shi bauta, dole za a dakatar da wannan. Tunda ne har ga Allah mu mun san ba bauta suke zuwa ba, suna zuwa ne domin neman tabaraki. Gaskiya sun fi zuwa dai irin lokacin maulidi ko kuma dai haka, duk sanda dai suka samu lokaci suna shigowa, amma dai irin lokutan maulidi sun fi zuwa wannan lokutan.
A wannan lokaci.
Eh, sun da kamar lokaci ne da aka fi yawan ziyare-ziyare na makabartu da kuma lokacin da ake waliyai.
To shin kun samu labarin wane waliyi ne a gurin a kwance?
To, gaskiya magabatanmu ba su da labarin ma cewa wali wane ne. Domin a inda dai magabatanmu suka faɗa a baya, kusan tasowa aka yakatar da kabarin nan.
Ba za a iya cewa ga adadin shekarun da ya yi ba?
Adadin shekarun nan ba za a iya ba. Amma ban sani ba, da Allah ya sa yayana yana nan, ba mamaki ko yana da masaniya akan wannan. Yau.
Tun da kana nan ai wakilin sa.
Yau.
To amma mukan gani a bisa al'ada idan aka ce za a binne mutum, idan mutum ya mutu, ƙasa muka ji ana tona, wannan sai muka ji an ce akan dutse.
Akan dutsen ai ƙasa ce aka ga ta dai kabari sosai, amma akan dutse. Da ƙasa da komai a wurin, amma fa akan dutse.
Ikon Allah.
Kaga ya yi layi ko kai ne ka gani ai zaka ce wani waliyin Allah ne.
Aƙalla za mu iya misali mu ce zai shekara 200 ko 100.
A shi ne na gaya ma, da yana nan ba mamaki ko yana da masaniyar labarin yawan shekarun da ya ko ya ɗan samu labari, amma ni dai banda labarin yawan shekarun kabarin wali da muka sani, mu dai mun taso mun ana kabarin wali, kabarin wali.
A daidai lokacin da mai unguwa yake ba mu labarin tarihin Wali Shehu Zanzami, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin zuwa mu gano wannan kabari na Wali Shehu Isa Zanzami da ke Kamfar Dutse a garin Panshekara, wanda asalin sunan garin yake da suna Burabujji. Ku biyo mu domin ganin wannan kabari da yake kan kamfar dutse mai cike da abin al'ajabi.
Sunan malami mai unguwa Alhassan Lawan, unguwar Bandarau da Kwatas, kuma wakilin dagaci a gidan hakimi. To, kiran mu ga al'umma na garin Panshekara ga baki ɗaya, muna kira ga al'umma, dama ana zaune lafiya a garin Panshekara, gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. To amma muna kira da al'ummar garin Panshekara da su ƙara jajircewa ga 'ya'ya, ga mataye, da abin da Allah ya ba su kiwo, kamar yadda mu ma Allah ya ba mu kiwon al'umma muke bakin gwargwadon mu. Muna kira da jama'a su zauna lafiya. Eh, gaskiya ne, unguwar Bandarawo sabuwar unguwa ce, amma gaskiya har a gobe ba za ta fi kabila ba zai fi Hausa yawa ba. Unguwar Bandarawo suna da gidaje dai, gaskiyar magana, amma tunda duk matasanmu kusan suna da yawa, duk gidan da ka sani ka tashi za ka samu matashi a gidan guda biyu, uku, huɗu da suke da gida a unguwar Bandarawo. To muna da gwamnati kira da mai girma shugaban ƙasa, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, da ciyamomi da su duba hakkin da yake wuyansu, sannan kuma su duba ga matasa da yan suke da yawa, ko ba haka ba? Kamar bayani da mai unguwa Hayin Fulani ya faɗa, su ma matasa muna kira da su da kowanne ya jajirce ya tafi neman nasa na kansa, tunda al'umma su riga sun yawa. In kana kira ga ka ce gwamnati ce dole yanzu za ta ba kowa aikin yi, gaskiya muna ba zai yiwu ba.
Saboda al'umma har ga Allah sun yawa. Idan sa kowanne matasa muna kiransu a kodayaushe da su jajirce sana'a, kasuwanci da kuma albarka da kamfanonuwa da Allah ya bamu. Dan mu a garin nan ma in dai kace ba za ka yi aiki ba ko baka da aikin yi, kai kaso. Amma dole dai ba za mu ƙasa a gwiwa ba, dole mai kira gwamnati da abin da ta saba yi, suna bakin gwargwadon su, inda in ji Bahaushe ya ce in dambu ya yawa baya jin mai.
baya jin
To dole ne za ka ga an tashi ɗauka aikin ana ɗauka bakin gwargwado, amma saboda al'ummar da suka yawa, wani maganin za ka ji an ce an ɗau aikin amma bai samu vacancy ko na mutum ɗaya ba.
To, alhamdulillah, na so kai min magana ko ka tambaye ni game da abin da ya shafi masana'antu da na ɗan fara maka. Abin da ya shafi kamfanonuwa wanda kake ganin akwai ƙabilu da suke zuwa ko kuma kun gansu bambanci kala-kala. To wannan ka kalli masana'antu, muna da kamfanonuwa sama da 100.
100 da wani abu.
100 a nan garin, wanda kuma kowane kamfani in ka kalle shi yana aiki. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Mun yi gado daga gurin iyayenmu, wanda aikinmu kenan kullum yaya al'umma za su samu aiki. Kullum mukan kai mutane aiki, kuma mutane sukan kira mu, mukan je kamfani mu je a nema musu abin da za su ci. Wanda daga lokacin da na fara mai unguwa kawo yanzu, in na ce na kai mutum 600, 7, 8 aiki, ba zan yi mamaki. Na kullum a cikinsa ake. Allah ya albarkace mu da wannan masana'antu na industrial Challawa, kuma dole ka ga jama'a kala-kala. Kuma kamar yadda ya faɗa, ba irin yaren da babu a Shekara wanda yake na Najeriya da na wajen ma Najeriya. Ba wannan kaɗe-kaɗen da aka yi, na ga akwai wanda ma ba 'yan Najeriya ba, kuma duk da su muna da su lafiya, ana mu'amala da su, kuma da arzikin kamfanonuwan ne ya kawo mana su. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne da godiyar Allah. A ce gari ana zaune lafiya kuma ana tafiya iri ɗaya. Sannan akwai tambayar da kai wa shi mai girma wakili cewa wani irin nasara masarauta ta samu. A masarautar Panshekara ta samu nasarori da yawa. Babban nasara shine haɗin kan al'umma a zauna lafiya. Wannan shi ya fi komai nasara, saboda duk abin da zai faru a Panshekara ko menene zai taso, za a ga idanunmu yana gurin, kunnenmu yana gurin, ƙafafuwanmu suna nan. Muna da wakilci kala-kala, yasa wannan masarautun muka yi su da yawa, muke da wakilai, saboda duk abin da zai taso, ko da baka nan, wakilin ka yana nan. Shekara mun samu nasara ta zaman lafiya, kuma na biyu muna samun nasara ta gudanar arziki. Za ga kowa a Panshekara in ka kalle shi a cikin hayyacinsa yake, a cikin nutsuwa yake. Wanda ya ga bai yi abin da ya kamata ba, to laifinsa. Dan Allah ya hore mana abin da yake kowa zai riƙe kansa, kuma kowa zai alfahari da kansa. Don haka wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan kuma nasara na uku, masarautar Panshekara ta haɗa kan malamai. Don su malamai da kake ganin su, ba wanda ya fi malamai adawa. Amma mu alhamdulillah a garin Panshekara muna da haɗin kai nasu, komai taso tare ake. Wannan nasara ce. Sannan nasara ta huɗu, kamar yadda ka tambayi mai girma wakili, yaya ake da baƙin nan wajen sanin sun zo ko ba su zo ba, ko kuma ya ake kula. Alhamdulillah, masarautar Panshekara sai muka yi wani tsari, sai muka yi kwamiti ko shugabanci na dillalai na caretaker, wanda wannan shugabancin yana ƙarƙashin jagorancin masarautar Panshekara, wanda duk abin da zai je ya dawo su ne idanunmu, kuma su ma duk wanda zai shigo garin nan ta hannunsu yake shigowa. Kuma muna da fom wanda muka yi tsari, wanda mun haɗu ne da mai girma DPO na Panshekara da dagatai guda uku na mazaɓar Panshekara akan cewar Mun yi tsari, duk wanda zai zo akwai fam da za a baka ka cike, ɗan ina ne kai, waye kai, daga ina kake, waye kuma garantanka, waye, ina za ka zauna, gidan da za ka zauna da sa hannun mai gidan, da kuma signing ɗin shi caretaker da ya sa ka, da signing ɗin kuma shi mai unguwar gurin. Wannan muna da wannan tsarin, kuma akan haka muke tafiya. Yasa za a ga cewa duk inda aka ce matsala ta zo, mu ba mu da wahalar binciko ta. Muna aiki kuma alhamdulillahi da 'yan sanda kafaɗa da kafaɗa. Duk abin da zai zo tare muke gudanarwa tare da su. Don haka mu alhamdulillah masarauta tana da nasarori, kuma muna samun abubuwa na ci gaba, alhamdulillah.
A hanyar mu ta zuwa kabarin Wali Shehu Isa Zanzami, mun bi ta asalin inda Shekara ta fara zama, wadda ita ce matar da daga sunanta ne aka samu asalin sunan Fanshekara. Inda wannan kamfar dutse da kuke gani, a nan ne Shekara ta fara zama domin gudanar da kasuwancinta. Duk da masu bamu labari sun ce wannan kamfar dutse ya rage girma. Nan da kuke gani, sahun ƙafa ne da ake tunanin na wani bawan Allah ne.
Nan ita ce kamfar da Turawan suka zo suka samu, kuma suka mayarwa da garin Burabuddi, ya koma garin Fanshekara.
Ya koma garin Fanshekara.
Amma asali lokacin kakannin kakanni, Burabuddi sunan wannan gari, saboda gari ne na Fulani.
To, Burabuddin yaren Fulani, Fulatanci ne?
To, Burabuddi ai kai ma kana ji ka san inda aka shiga.
Fulatanci
Wani ɓangare ne na Fulatanci, duk da dai mu yanzu Fulanin ne, amma sakamakon na zamani, tunda ba shanu ba yare, duk an ɗan saki abin. Duk da dai a yanzu ma akwai garken shanu a gidanmu. Akwai ƙanina da yake bina, ya gaji kakanmu, yana nan da shanunsa. Sannan mu sai dai kiwo dai da muke na ɗan mu ɗaure haka wanda za a ringa fitarwa.
Nan shine kamfa.
To wannan Shine kamfa. Wannan an ce a lokacin da suka zo wancan ruwan da za mu je wajen da suka biyo, tun lokacin ba yi wannan falwaya da waye da sauransu ba, shigowar su arewacin Najeriya ne.
Sai aka yi wannan.
Eh, in aka bi ƙididdigar shekarun, to ƙididdigar shekarun da suka samu garin Fanshekara sun same ta da mutane. Ba wai sun same shi a jeji babu kowa ba ne. Sun samu garin Fanshekara da mutane. Kuma a sosai ma kuwa.
Da ya faka girma.
Wani ikon Allah, ni ma abin da zan ce kenan, ce wani ikon Allah, kaga yanzu kamar kwanciya take. Amma a da ta ko haka tudu. Kuma akwai wani waje can da za mu da muna zuwa wajen ya ba mu abin saka haka, ya ce mu zo mu saka wa sawun wani bawan Allah ne. Allah ya sa wajen bai baje ba, yana nan daidai kan hanya.
A daidai wannan kan hanyar.
Daidai kan hanya na akwai ɗan waje zaka tara sawu haka guda biyu. Ake cewa sawun wani bawan Allah ne.
To an faɗi sunansa?
Shi ne ya ba mu abin sadaka ya ce mu a to.
Ba a faɗi sunan shi ba.
Sunansa ba. Shi ne ake ba da abin sadaka ce a zo a zuba a haka ɗan hatsi haka ta tabu suna zuwa suna ɗan tsintsina ko kaji ko wannan tsuntsaye dai haka. Wani zubin kuma a zo a ɗan aje ɗan kuɗi ko waye dai.
A gurin.
Almajirai suka zo kuɗin su ɗauka su tafi su.
Me amfanin ajiye kuɗin?
To, abu ne muka taso muka na ga an ce dai bawan Allah ne. Amma dai in dai Allah ya sa hanya bata baje wajen ba.
Kamar dai shi wancan-
Ina tsammanin wajen na daidai nan sawun ne yake.
To za mu je mu duba mu ga gurin mu gani.
Kuma zan iya nuna zan duba in dai Allah ya sa an ga wajen, to za a ga wajen, amma akwai sawu sosai na akan irin wannan kafar, amma a can gangare ne ƙasa.
Ah, ai sawu ne
Ko kwanaki na ga sawun, in dai ba yanzu ya ɓace min ba. Ba kaga sawun nan ya fara. Yawwa, kaga alamun sawun?
Eh.
Ka gan shi na?
Na'am.
Sawu ne na, ka gan shi?
Na'am.
Haka yake.
Na'am.
To da nan sai a ba mutum abin su, kuma da a daɗin inda ka gani wallahi kwari ne sosai wajen.
Kwari sosai saboda
Tunda ka ga yanzu sai dai kaɗan zaka ga alamun sawun. Amma a da kwari ne sosai zaka ga alamun sawun.
Sahun kafa.
Sawun kafa sosai kamar yadda ka ga haka. To a da hakan yake, kuma sawu ne sosai a wajen.
To in an zo an ajiye, zuwa da ake ana aje kuɗin, kuma kun tashi kun ga ana zuwa ana aje
Kurin mun ga ana yi ne, amma ba mu ɗauki abin a wani sashe ne na addini ko wani ba.
Kun zata wani abu ne,
Kurin dai ana zuwa dai al'ada irin ta mutanen da su ce kai wajen sawun, to sawun wa? Sawun wani bawan Allah. Amma ba za a ce sawun wani ba. Dai ba san shi ba, kurin sawun aka gani a jikin kamfa.
Na'am.
Kamar yadda na taɓa ganin irin wannan sawun a Rano kan dutse sosai sawu, dan shi can har da yatsun ma da komai sawun mutum. Suke ba mu labari da nake tambayar wani ɗan gidan Sarkin Rano da muka yi makaranta da shi, sai ya ce eh, a tarihin da ake ba su sawun wani wali ne da yake a Ranan a wannan lokacin, da idan ana abu a Kano zai hau kan kamfa ya leƙa ya ce ana biki a Kano. Zai ga alamun hayaƙi ko tashin wuta da cewa lallai ana biki a Kano tun fa daga Rano kuma zai gani. To shine wannan sawun. Eh, Rano dai da ke dan ni har na wajen sawun na je. Kin ga mu ma muna da irin wannan sawun, amma ga wani ikon Allah ka gan shi yanzu ya ɗauke. Amma inda ka gan shi hakan nan Yake, ga alamun sa ne yanzu.
ga alamun sa.
Amma da ɓaro ɓaro alamun yake na wannan sawun.
To ko za ki sa ƙafa ki ne, Zainab? A'a, ki gwada. Mu gani. Gashi kuma ka ce dutsen ya fara kamar kana ganin kamar yana kwanciya.
Yana Da ya faka girma.
Da ya faka girma. Da ya faka girma ana iya yara suna iya hawa a lokacin.
Sosai ma ana hawa. Dan a kan sa ake hada-hada. Ai na gaya ma nan shine kasuwar, ina ake hada-hada da.
Ya sunan kasuwar?
Na?
Ya sunan kasuwar?
A'a, ai na gaya ma lokacin kakannin kakanni ne. Shine kasuwa wajen, kamar a ce shine me ake cewa kasuwa kawai, tsigi ko me ne irin yan kasuwa nan na Matsiga za ka sami mahauci guda ɗaya da mai kifi guda ɗaya da mai ɗan sai da yawwa irin su ne.
Matsiga.
To amma mu a wannan lokacin sai ya zama kamar dandali ne, mutane suna da yawa kuma suke zuwa wajen. Turawa ba su shigo sun same mu da mutum ɗaya ko biyu a wajen.
A lokacin da Panshekara take da suna Burabudi.
Eh, sannan take da suna Burabudi. Shine da suka yi amfani da wannan kamfar da sunan tsohuwar da suka samu ta kowa tsufa a wannan lokacin. Suka tambaye ta sunanta Shekara. Suka yi wannan haɗin suna.
Bai zama Panshekara.
suka fito Panshekara. Maimakon su ce kan Panshekara ko waye da sauransu, sai suka mai da shi Panshekara.
Na'am. Garin Panshekara gari ne dai da yake zaune lafiya a koda yaushe. Mai gari ya gaya mana a shekarun baya an taɓa samun wasu mutane da ba a san ko su wane ba da suka sauka a kusa da kabarin wali, wanda suka riƙa faɗa da gwamnati a wancan lokaci, wato 'yan Taliban.
Ko an samu a baya ne, kuma za a iya samu lokacin da wasu baƙi suka zo ake ce musu 'yan me ake ce musu wannan baƙin da suka zo wani lokaci, 'yan Taliban.
Na'am.
To amma kuma ai ba wai mutanen gari suka zo suka farma ko kuma a'a 'yan garin ne suka juye suka zama Taliban ba, ko kuma zuwa suka yi suka nemi gida a garin, a'a ruwa suka biyo suka zo suka yi gwamnati ta'adi suka fita, domin faɗa suka yi da gwamnati, tunda jami'an tsaro suka ringa harba, an dai samu asarar rayuka a wannan lokacin.
Suka zama
Amma ba ta mutanen gari ko kuma a ce 'yan garin ne suka zama 'yan Taliban ba.
A wannan lokaci ya kuka ji?
To a wannan lokacin gaskiya ni ba na gari, ina Saudiya, amma akwai 'yan uwana da suke nan, domin kusan da su aka yi wannan ɗauki ba su suka gani gani da ido. To matsaloli a gari ko unguwa ai babu irin wannan ba za a samu ba. Misali, kaga za a iya cewa akwai hanyoyi da ake nema gwamnati ta taimaka wajen gyaran su, ko asibiti ko wannan ko kotu. A da muna da kotu tana nan da biyarin da sunan Panshekara, kuma ba garin Panshekara take ba, kuma ga wata an fara ginawa lokacin Kwankwaso ne ko? Kotun can da aka fara gina lokacin Kwankwaso ne ko? To kuma abin ya tsaya. Kaga ko a nan za mu so a ce gwamnati ta waiwaye garin Panshekara, duba da cikar da ya yi da kuma jama'a da Allah ya bata albarkar jama'a, a ce ko da wannan kotun ce an ƙarasa mana ita, an kuma daɗa tabbatar da ita. Asibitin Panshekara a ɓangaren masarauta akwai wakili da muka tura, ya zama kamar shine idon masarauta a asibiti, kuma nan ma muna tare da shi. A taƙaice ni a sanin da na yi kamar ba mu da wasu matsaloli da yawa, bai wuce dai za a iya cewa ana buƙatar wani ɓangare na wani department ba wanda babu shi ake buƙatar a shigo da shi. Duk da dai gaskiya akwai wani ƙoƙari da ɗan majalisa ne na ko na sola da aka sa asibitin, Da kuma wani aiki, wannan inji da aka zo aka kafa na wankin haƙori. Kaga wannan duk ci gaba ne. To amma ba za a rasa wasu abubuwan da asibitin yake buƙata ba, musamman ɗan wasu department da ake so a ɗan ƙaƙƙara saboda duba da yawan jama'a da kuma yanayi na rayuwa, duk kusan talakawa da sun ɗan laru da wannan ɓangaren na asibitittuka.
A nan muna tafiya ne da mai unguwa kafin mu kai ga kabarin Wali Shehu Isa Zanzami. Yake mana ƙarin bayani dangane da yanayin garin, har ya nuna mana dutse mai ɗoriya a kansa.
Ya sa wasu suke ganin cewa tun da wajensu ne, in aka taya rabon gado bari mu raba da shi.
Na'am.
Zaka ga majoritin ka leka irin wannan, zaka ga rabon 'ya'ya mata da ake tunkuɗo su wajen. In ba suka yi rabon nan ba a kotu ba, don kotu ba ta rabo da nan ba.
Kotu ba ta yarda ta
Ba ta rabo da nan. Amma suka yi rabon su na zaure.
Ko da an je kotu yanzu in misali aka
Akwai su a nan, akwai su a can Bandirawo, wannan sabuwar unguwar. Duka muna da irin wannan arzikin duwatsun. Akwai waje ma da ake ce masa Dutse Mai Ɗoriya. A da. Kuma yanzu gwamnati ta riga ta saki wajen, ta rabu da shi. Ya zama ta yanka fulo, an yanka fulotai, yanzu unguwa ce. Ita ma tana ƙarƙashin unguwata. Amma a da reka ce, ita ce Reka Quarters, garin gida, wannan unguwar ma'aikata.
Ta ma'aikatan ruwa.
Na ruwa. Can kuma shine quarters da shi ɗaya mai unguwar ta shiga cikin unguwarsa.
Na'am.
Da a daɗin ka biyo nan akwai danga waya.
Na'am.
Na kaga wannan bishiyoyin? Mu wuce. Ba mai wata nisa. Ta.
Kafa ta yanke.
A to ai ne kuma tafiyar to mun dai rabi.
Dab da zuwan makabarin Wali kan kamfar dutse, sai muka yi kacibis da tsohon gidan ruwa da ke baiwa jihar Kano ruwa a shekarun baya, da kuma gidan wutar lantarki. Amma fa a yanzu ba sa aiki sakamakon sabo da aka gina a garin 'Yan Danko.
Wannan su ne masu Su ne security wajen.
Nan tsohon gidan wuta. Assalamu alaikum.
Eh.
Barka dai. Lafiya lau.
Assalamu alaikum.
Lafiya ƙalau.
A barka da.
Barkan mu dai. Duk cikin nan, nan ma duk abin nan.
Ai cikin ne nake son mu dan samu inda ba duhuwa. Sai ko wajen.
Ikon Allah.
Yawa, to kaga ainihin ruwan rekar da kenan kafin ta mutu fa. Amma yanzu akwai babba a can wacce take ba da ruwan yanzu. Kaga nan wajen ma'ajiyar ruwan.
Wannan ita ce ginin Turawa.
Shine ginin Turawa na rekar da kenan. Kafin a mai da ita waccan. A reka ta da kenan. Gidan ruwa na da ginin Turawa shine nan.
To yanzu me yasa aka daina amfani da ita?
An yi wata babba a can. Can hanyar 'Yan Danko. Ita ce wacce take ba da ruwa yanzu.
Ikon Allah. Wato asalin reka ta da. Wannan ginin shine ginin Turawa. Ga gurin da Turawa suke ake tura ruwan nan. Gashi nan pipe.
Nan inda ake tura ruwa.
Eh. Nan shine a gurin in an gyara ruwa ake sawa.
Can kuma Eh, nan inda in ya zo daga kogi kenan.
Daga kogi nan zai shiga.
Nan kuma nan yake shiga, nan ake tace shi.
Cikin wannan ɗakin.
Eh, can kuma akwai injina da su suke tura ruwan.
Eh.
A buɗe yake?
A injinan nan ba buɗe yake wajen.
Nan ɗakin shi ma ba a buɗe yake ba ko?
Wannan ɗakin sai dai ka leƙa ta wancan windon.
Eh.
Ga wani window nan shine kamar a buɗe, ba nan ba nan.
Nan?
Ko nan da nan akwai wani window ga can.
Wurin tace ruwa. Idan ruwa ya shigo nan yake zuwa, in ya zo daga wancan ramin, bayan ya shigo kogi, daga can wancan ramin zai shigo nan. Nan shine gurin tace ruwan.
Can kuma injina ne a wajen, shine wajen tura. Amma yanzu fa tsohon waje ne, sabuwar wannan ginin turawa ne.
Tana ɗaya daga cikin Me? Ruwa ne? Eh.
Kuma ainihin nefar a wannan lokacin, ai waccan ma daga baya aka yi ta. Wannan ita ce ainihin nefa.
Wannan ita ce ainihin nefa.
Eh, amma ta tashi yanzu ko in banda wancan fulolin guda biyu ma ba wani abu da za ka gani a wajen.
To nan kamar ana shiga ciki ana yankan receipt.
Na?
Nan kamar ana shiga ciki.
Masu zuwa ɗaukan ƙasa ne can ƙasa.
Ƙasa.
Za mu hango su in ka je kabarin wanda za ka. Kaga kabarin walin can mai wancan bishiyar can fa za mu je.
Wannan inda wannan ɗan bishiyar
Can wajen bishiyoyin nan. Ana ga muku akwai tafiya.
A ki to mu tafi aka ce.
Can sama ne ga kabarin nan daga nan kina
An zo kabari. Zo mu tafi. To ki huta ma mace. Sai mu tafi mu baki ma kya ba hanya ki koma ga hanya can. Wancan wani titi ne?
Dryport ne.
Ok, can ne Dryport?
Eh, titin Dryport ne. Kan ka bi shi har Dryport.
Har zuwa ciki.
Yawwa. Shi kuma nan shine to tun daga ina hanyar jirgi dai har Lagos.
Har Lagos. Gata?
Gata, amma fa tsohuwar hanyar tana can gaba.
Wannan sabuwa ce da aka yi.
Eh, wannan sabuwa ce da suke yi ma yanzu ai ba a gama ba. Yanzu ake kan yin.
Wannan Eh.
Ita ce ai Dryport ɗin.
Anya wannan ma kamar wanda suka kai ziyara ne.
Ruwa ne.
Masu ziyara ne.
Eh, masu ziyara ne.
Eh. Masu ziyara ne ko? Gaskiya masu ziyara ne. Bara zai musu magana. Bara in Allah ya sa masu ziyara ne.
Lafiya?
Eh, in masu ziyara ne kin ga. Wala Zainab kake gungura. Ki ja rigar ki mana. Ba ka bari sai kin ɗibi ƙarangiya.
Mai takama ko?
Eh. Aikin
Mun fara hango kabarin Waliyi a ci gaba da tafiya da muke yi. Amma fa mai unguwa ya ce mana akwai tafiya kafin mu ƙarasa. Da alama dai mun gaji sosai. Kuma gashi dutse za mu hau. Bari mu ga za mu iya hawa dutsen, don ni ban taɓa hawa dutse ba. Mun kusa isa kabarin Wali Shehu Isa Zanzami, inda muke hawa wannan dutse da ƙyar.
Kada ai ko mun biyo yawa ita.
Kanan
Ita ɗauka. Nan ba sai an yi da gaske.
Wai.
Tun da muka taso haka kabarin yake.
Zuwan mu harabar kabarin Wali Shehu Isa Zanzami kenan.
Kaga in bauta ake masa shi za a juya ana kallo ko? Wannan duk saɓanin Sabanin fahimta ce ta mutane.
Eh, gaskiya.
Da ake cewa bauta, ba bauta ake ba. Amin.
أجثني وأجرني من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Inda muka tarar da waɗannan bayin Allah suna addu'a.
Allah, abin da duk zai zama kwanciya hankali a tare da mu, Allah ka kawo mana shi. Jahi sai na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mu ma muka zauna aka yi addu'ar tare da mu.
Biya mai buƙata. Allah, muna tawassuli da manzon Allah Kama kafa da manzon Allah, muna ruwan zuwa Madina zai da kake yi ta alheri ta rama, Allah ka raba da mu saboda arzikin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
wasallam. Fatiha lam nashra.
قلبي روح
A zaune. Idan haka za ku iya tattauna da shi, shi kuma yana nan hayin garin nan. Dan duk shekara ma suna taro na family na shi ainihin shi bawan Allah nan da yake kwance a wurin nan.
To kafin mu kai ga gare shi, ba mu dai san ya kake kai
To Ko za ku
Ka san abin ne mutane sukan ji ana zuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai an dai yi haƙuri.
To alhamdulillah.
Sai an yi haƙuri da abin da za mu tambaya.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, kamar yadda aka zo nan din mu ma aka tarar da mu a wannan gurin. Wannan guri ne, kamar yadda shi jagoran naku ya faɗa, guri ne mai ɗimbin tarihi da yawa, wanda duk wanda zaka ji ya taho ya zo wannan waje gani, ba ma mu ba, wasu ma sun zo daga nahiyoyi sun tarar da mu a nan. Guri ne na mustajaba, duk wanda zai taho da buƙatar sai zo gurin nan ya faɗi damuwar ko buƙatar, wallahi za ga Allah ya amsa. Kuma wannan guri ko da yaushe ba ma rabo da shi, mukan zo da buƙatu namu da na wasu ma, mu ma duk almajirai ne da ake zuwa wajen mu neman fatawa, haka harkan magani duka dai. To mu ma wani abun muka rungumo muka taho da shi, muka yi abin da muka yi, sai mu zo nan ma mu daɗa ɗiban wasu alheran. To sai ga duk abin da ka zo ka faɗa kai tawassali da manzon Allah, ka kama kafa da shi bawan Allah waliyin da yake gurin, to sai ka ga Allah ya biya buƙatar. Eh, to shi isa ko da wanne lokaci mukan zo, mukan jawo 'yan islamiyu ma da 'yan makaranta mu zo da sunan gurin a yi Saukar da la'ila, alqur'ani, alburda, lazima lazima, hailala, istighfari, salatin annabi, duka wannan gurin.
Domin su gani.
Sannan unguwa unguwa daga sassan kanan nan ana zuwa wannan gurin, ba ma nan nahiyar ba, har wata nahiyar. Dan ni akwai shekarar da Eh, dan akwai shekarar da wasu mutane suka zo daga can wajen Abeokuta, wajen Lagos, su ma suka tarar da mu a nan, Yarabawa ne, suna yawan zuwa nan, wanda kuma za ga sai ga ka san shi irin wannan, sai ga Allah ya sa hijabi.
Wata ƙasa kenan.
Akwai wanda kuma suna kusa da gefen kanan ma ba su san da irin wuraren nan ba.
Ba su san To ai ban kama kai da nisa, ni ga nan. Ban taɓa sanin da nan ba. A zan iya cewa labari ne muka ji.
Gaskiya ne.
Har ya sa muka zo shi muka samu mai girma mai unguwa.
Gaskiya ne.
Muka ce to muna so ai mana iso mu zo nan.
Gaskiya ne.
Ka san ba ma yi abu kai tsaye ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duba da irin abubuwan da muke ji daga waje. Ka san wani abun sai ka zo kake iya tabbatar da shi.
Gaskiya ne. Kake tabbatarwa. Gaskiya ne.
Akwai shi yanzu kamar masu kallon mu za su so su ji. Ana cewa shi wannan kabari ba a san adadin shekarunsa nawa ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ba a san suwaye suka zo suka binne wannan bawan Allah ba.
Gaskiya ne.
Allah ne kaɗai ya bar wa kansa sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin ko za mu iya samun wannan tambayar daga gare ka?
Eh, gaskiya dai, to akwai ɗan uwa wanda ni ma na ɗan taɓa tsintar wasu abubuwan makamancin wayannan daga gare shi, shine wannan bawan Allah da nake maka magana. Ya taɓa gaya min kusan adadin ma ko shekarun ne dai ina jin, da kuma dai salsala na shi tarihin nasa ma dai ɗungurungun, amma tunda muna tare da shi, shi ma za a ji daga bakinsa. Don ko da yaushe muna haɗuwa a wannan fada mai albarka, domin guri ne na mustajaba ƙwarai da gaske, wanda ma yana jin daga tarihin gurin akwai wani abu da ya ɗan faru, yana jin a ɗan shekarun baya, ina jin akwai wani lokaci da aka yi wasu bayan Allah suka zo aka yan Taliban ɗin nan ko. To a wannan lokacin su wannan bayan Allah ai nan ne bigiran da suka yadda sansani a nan gurin, wanda nan suka zo suka dire kayayyakin su, ma'aikatan mu, sojojin mu sun zo, su kuma suna daga can tsallaken. To amma su ma mu sani ba labarin gurin suka ji ko kuma a da suka kutso tsin dai suka ga wani haske suka zo suka yadda sansanin su a nan, aka ce dai har aka ƙaru wannan abubuwan su dai kaga ba a cin musu ba gaskiya. Yawanci za ka ga yawanci ma'aikatan mu su aka yi ta abin nan, aka yi ta karkashi, ana ta abin nan dai. Guri ne dai mai ɗimbin tarihi, kuma duk malamin da zai zo zaka ji ya baka tarihin gurin nan sama da shekaru da dama. Zaka ji an ce tungun yana jeji da macizai ma ba a abin nan, duka malamanmu da dama na soro duk sun gaggaya mana shi, musamman dai shi maulanmu Malam Nasiru Kabara, Allah ya gafarta masa. Kusan daman shi daga cikin gudunmuwar da yake bayarwa na asari irin wayannan abubuwan, a ce daman aikinsa ne bibiyar waliyai wanda ma ba a nan Kano ba, wasu nahiyoyin, a gano inda wasu asari na waliyai suke, yana bi ana daɗa fito da gurin, ana daɗa nuna Muhammada da masoya manzon Allah.
Za mu iya cewa shi mai girma Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kanja, ya ziyarci nan kenan.
Ya ziyarci nan, hasali ma akwai tarihi da muka samu, hatta wayannan bishiyoyin, wayannan darbejiyoyin, saboda lazimtar gurin, daga cikin 'ya'yansa ma akwai wanda suka gaya mana shine ya daddasa wayannan darbejiyoyin bishiyoyin nan da suke gurin nan, wayanda suka daɗe a nan gurin. Eh, ƙwarai da gaske, sosai ma kuwa. Ya ziyarta, kuma kullum a cikin muridansa da 'ya'yansa su ma kullum ba sa rabo da, akwai wasu manyan malamai ma haka a Kano za a ga duk an gaya mana ba sa rabo da gurin. Kuma nan gurin da ka gani akwai masu zuwa masu kwana, ai kwanan addu'a, eh, kuma ko da yaushe akwai masu zuwa su yi maulidi duk Lahadi, akwai masu zuwa Lahadin ƙarshen wata, akwai masu zuwa Juma'a haka. Yanzu wanda ayarin ma da kuka gamu da su, wasu 'yan halara ne na Malam Kilaniya, yanzu su ma maulidi suka zo suka yi a nan, an sauke alburda, kuma ya faɗi shi ma gwargwadon abin da ya ɗan ji na tarihin bawan Allah, aka ɗan yi bayanai kuma muka yi sallah da su, su ma suka tafi. Kwarai da gaske, insha Allah.
Babban malamin, daga wace unguwa kai?
To, ni daga Ɗorayi muke zuwa, kuma ni ma a ɗan taƙaice akalla zan kai wajen shekara wajen 15 daidai bakin gwargwado ina zuwa nan, dan tun ina zuwa nan gurin a kafa za mu taho ma, wani zubin da keke, wani zubin mu taho tun daga can ɗin a kafa za mu taho.
Tun ana
Dan ba zan iya mantawa ma, na jin ga Malam Sadiku, har Allah ya zo ya ba mu mashin muke ran kaiwa ko za mu taho daga can, tunda muka ji labarin sa aka kawo mu, mashe mu ya kawo mu ya nuna mana, to kuma da muka zo muka dosa na hasken, sai muka ga mu ma duk abin da muka taho da shi, sai muga kawai in mun zo mun faɗa sai muga Allah ya yi. Eh, insha Allah. To wannan dai shine a taƙaice.
Da ana a sati misali kamar su ma?
Eh, a sati gaskiya ni dai nan gurin ma ba ni da shamaki, dan kawai da ta gyaɗa mun kawai in na gama uzurrurruka na na al'umma, na jama'a, nauye-nauye, da wani zubin kawai zan taho, ba ni ma da geji da nan gurin. Wani zubin in ban zo ma ba na samun natsuwa ko jin daɗi saboda irin abubuwan da nake samu. Eh, ƙwarai da gaske sosai.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Insha Allah.
Mun gode.
Masha Allah. Amin. Amma ga malam, tarihin da ake buƙata insha Allah, yasa nace kaya tsinke a gindin kaba za a samu, shi jika ne ma zai za dai a ji tarihin Allah.
Masha Allah, muna
Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Allah ya wuce gaba. Eh.
Kuma da kamar Za ka ga daga ɓangare ɓangare Ana zuwa.
Gaskiya ne. gaskiya ne. Ana zuwa.
Na'am.
Mu yanzu ka ga da kamar dawar ne.
Kwarai kuwa.
Ga kuma na Warure.
Ga na Warure ma.
Mu wannan guri tun dai mu ba mu da wayo.
Gaskiya ne.
Muke zuwa da mahaifi ya haura Muke zuwa da mahaifin za mu zo nan da hallaran mu daga Waru.
La ilaha, to kai
Za mu zo da 'yan hallara nan, za mu zo mu ziyara. Muka yi ziyara, sannan akwai wani malam na Hauwa da Hauwa a nan tsallake, to tun yana da rai ma mu muke zuwa, da mu mun san shi sanda yake da rai. Za mu tsallaka ruwa, za mu zo da, sannan ana ɗauko hais, za a ɗauko hais kamar biyar, shida haka zuwa sama, za mu taho mu zo nan mu gaskiya sannan ba mu da wayo, ba mu da wayo. Zancen shekara 30 nake yi kamar da biyar zuwa sama.
Tun kan haife mu.
Eh, 35 ne gaskiya zuwa sama. Tunda zancen da nake maka tun kamar zamanin Babangida ke. Zamanin Babangida ne ko so kamar wannan lokacin. Za mu je a tsallaka, muka yo da ƙafa muke zuwa can. Nan masu hais da yake suna zuwa Fanshekara su zo su yi wannan, sai mu dawo, sai mu zo kuma mu hau motoci, sai mu koma. Sama da shekara 30 kenan da wani abu. Kuma in muka taho sai mun tsaya a Zawaciki, masallacin Abdullahi Suka wanda yake a Gwale. To za mu zo mu ziyara nan, in aka yi ziyara sannan mu zo nan, a nan za a yi azahar, sai mu tafi can. In muka je can, a can za mu yi la'asar, sannan mu dawo ta nan ɗin, fito ta nan, sannan a hau mota. Don haka wannan bawan Allah, kamar yadda ya ma bayani, waje ne na albarka kuma wanda in dai an yi addu'a insha Allah, Allah yana amsa. Insha Allah.
Allah Ubangiji ya amsa.
Amin.
A cewar su, wannan shine wanda yake ɗaya daga cikin ahalin Wali Shehu Isa Zanzami. Amma fa dai ya ce ba zai magana da mu ba, sai mun nemi izini daga shugabanninsa. Da kyar dai ya amince mana, ya fara ba mu labarin wannan kabari, har ya ce wannan kabari shekararsa kusan 700.
To, da farko a sunan malam.
Sunana Zayyanu Muktar bin Idris bin Salif.
To ga mu a waje mai albarka.
Na'am.
Guri da ina ga tun daga zuwa na ma ne iskar gun ma na ji ta canza, magana ta gaskiya.
Alhamdulillah.
To ana ta raɗe raɗin cewa wannan guri da ake zuwa ana ganin mutane fuskoki daban-daban suna zuwa, kamar ana cewa bauta ake a nan gurin. So mu kuma yanda muka san misali bauta, ba a bauta wa wani Allah. So muna jin wannan kalmar. Yaya abin yake?
Na'am. To alhamdulillah, wannan wuri dai kamar da kuke ga bayan Allah suna zuwa irin wa'annan guraren suna da yawa a faɗin ƙasa ko in ce a faɗin duniya. Irin wa'annan guraren da bayan Allah suke ziyarta je su addu'o'i, saboda guri ne dole na gazo guri ne na mustajaba, kuma bayan Allah ne suke zuwa kaɗai gurin. Sai an yadda ka zo ma za ka zo gurin.
Gaskiya.
Saboda haka in wani kake bauta ba ma za ka zo gurin ba. Fahimta? Sannan kuma wannan abubuwan da kuka gani ko irin wannan tutocin masu in shi su baku amsar tambayar da kuke. Kaga ga tuta na an sa Allahu Muhammadu. To kuna gani kun san cewar ga abin da ake. Wannan gurin ana zuwa ana addu'a ne. Domin shi wannan mu mun yarda da bayan Allah. Waliyai, ka fahimta? A matafiyan mun yarda da bayan Allah waliyai. Dina suka yada zango ko suna raye ko ba sa raye, mukan iya ziyartar su ko a ina suke. Ka fahimta? Saboda mazala yana cewa a al'ulama ko warasatul anbiya. Su malami duk da kaga wali to ya sai taka mukamin malinta sannan ya kai wannan mukamin. To saboda haka su ne magadan su da suke ana bibiyan su don neman albarka. Mu mun yadda da albarka ta manya, hisa muke biya guraren don neman albarka. Kuma a tashi kan wannan ba Allah da ka zo da muka zo din, shi kan shi din albarka ce ya biyo gurin. Saboda akwai sawaye, kowa ya san waye yake taka dutse a ga sawu ya fito, waye yake taka ƙasa a ga ba sawu. Kowa duk ɗalibin ilimi da ya san wannan, da ya karanta sai ya san wannan, ya san manzo Allah ne. Duk na ga sawu akan dutse ya fito, an samu manzo Allah, babu shakku wannan. To shi ma irin wannan albarkacin ya biyo wurin har ya zo kuma ya kasance ya zama malami a gurin dama, kuma malamin ne albarkaci biyu. To ma kuma da ke ganin mu albarkan muke biyowa, muke zuwa mai addu'a kamar yadda suka samu albarkar nan muke kamun kafa da su don ma mu samu. Ka fahimta? Ba wai bauta ake ba, wanda za ga an zo ana yi masa sujjada nan. Ka ganin Qur'ani ne. Kaga wannan ai Qur'ani ne. Wancan ka duba da la'ilin ne. Ga 20 salatin manzo Allah ne. To kaga nan dai ba kayan wani da za a ci a nan. Kayan Allah da Annabi ne. Su ake zuwa a karanta a gurin mai albarka da muka yarda da tsarkin gurin da albarkarsa. Muke zuwa muke karanta a tamu matafiyar kenan. Ka fahimta? Amma ba maganar bauta ake ba, ba maganar bauta a nan. Ana zuwa ne don neman tabaraki. Ka fahimta? Shine abin da yake kawo mu wannan wurin kenan.
Na'am, to akalla ba ƙasar ba, shekarar wannan guri zai kai nawa a ganin ka?
A yadda manya suke gaya mana, akalla shekarar shi za ta kai shekara 700.
700. Masha Allah. To yaya kake da wannan kabari? Misali wannan bawan Allah da yake kwance, akwai wata alaƙa tsakaninka da kai da shi?
Eh, akwai alaƙa, kamar yadda a tarihi zaka ji sunayen nasa ma yana bambanta, saboda yan tarihi ya zaka ji kowanne da irin nasu. Ka fahimta?
Na'am.
Kamar irin ɓangaren Sheikh Man Nasiru Kabara haka suna ce masa Wali Isa Mai Zanzan, wasu zaka suna ce masa Abdullahi. Mu kuma a tamu ɓangaren muna sunan shi Ɗahiru, a halara kuma sunan shi Ɗaya Gabu. Ka fahimta? A tamu kenan. Shi ma kuma yana da mahaifi, akwai Malam Ibrahim. Ka fahimta? Mahaifinsu kenan. Saboda su sun taho ne tun daga ƙasar Sokoto, Sokoto ma kuma an ce zuwa suka yi. Daga nan su ma haurowa suka yi daga nan ɗin. Su ba abin da suke illa karantarwa da harkar taimako. Kamar a ce harkar taimako ta ɓangaren maganinnika haka kuma da karantarwa ta ilimin addini kamar tsangaya. Kuma da abin da ya zo na larura sukan iya yi tun a lokacin. Ka fahimta? Ta iska ce, ta waye, duk dai da ya shafi jiki suna iya yi a lokacin. Ka fahimta? Su ne likitocin lokacin. To a har lokacin da aka nemi ɗan uwansa Malam Ibrahim ya koma gidan sarki, lokacin suna yi wa sarki addu'a, ya samu labarin yana zuwa a yi masa addu'a, ya buƙaci ya koma can. Ka fahimta? To haka ba za a bar kowa ba a gurin. To ban san sunan sarkin ba, amma akwai wani yayan mu shi Yawa, na wancan lokacin zan iya ce ma.
Sarki dai na wancan lokacin.
To ya buƙaci ya koma gurin. To Ya ce dai ba zai zauna a cikin masarauta ba, sai dai a ware masa guri. Ka fahimta? Sai dai a ware masa guri, aka ware masa guri, ta zama wata unguwa Warure asalinsa. Kuma wannan harkar da suke ta wannan malanta da wannan abin har kawo yanzu, inda shi wannan labai ya sani, mutum Panshekara ne, ina gaya masa gidanmu zai sani, kuma zai san har yanzu ana wannan abin. Kamar yadda a lokacin suke da aljanu da mutane, ba wanda ba su yi magani, hatta aljanu suna yi musu magani, ba iya mutane ba. Kuma suna magana da aljanu, suna jin yaren aljanu. Yanzu yallaɓai ina ce masa, inda ya san babanmu ko babanmu har yau fati suna yare da aljanu. Aljanu zai juya yare, ya juya yare, kuma ba tare da za a ce ko ya fita daga hayyacinsa ko waye. Kuna magana da shi nan daga aljanu ya zai kama yare, shi ma zai kama yare, su yare. In wani ƙara ya kawo zai ce ba haka ake ba, gashi gashi ga yadda za a yi.
A cikin aljanu.
Ai masa hukunci, eh. Ka fahimta? Sunan babana Malam Mutari, shi yallaɓai ya san Malam Mutari, kuma har kawo yanzu ya san Malam Mutari yana ɗaura mahaukata marasa lafiya, masu larura kenan.
Masu larura.
Masu larura.
Masu larura ƙwaƙwalwa.
Masu larura ƙwaƙwalwa. Inda a jahili wal majnun an ce jahili ne mahaukaci ko?
Na'am.
Masu larura ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Ya ɗaure su, ba maza ba mata ba arna, duk ga su nan, shi yallaɓai ya sani.
Na'am.
Ka fahimta? To kuma har kawo yanzu akwai su Malam Basiru, su Malam Aminu, duk dai suna yi. Kawo ƙanana ƙanana dai irin mu da muka ɗan taɓa ɗan wani abin daga cikin irin baiwar tasu. Kuma dai hanyar da suke ɗin dai, Qur'anin dai da manzala da suka riƙe har yanzu akan ta ake.
Akan ta ake.
Har yanzu ba a fasa ba wannan abin da suke, har yanzu ana nan ana yi.
To daga lokacin da ka fara zuwa nan gurin zuwa yau, akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta a zaman ka na nan gurin?
Gaskiya ban taɓa fuskantar ƙalubale ba, sai dai idan ina ƙalubalen ma ina cikin wata matsala, a min ishara a bacci in zo nan, na zo nan kuma a ɗauke ta. Ka fahimta?
Akwai nasara kenan da aka samu.
Akwai nasara. Akwai nasara.
Kamar wacce?
Da aka samu, saboda ka zo gurin ma kaɗai zaka ji nutsuwa. Ka fahimta? Ko da kana cikin damuwa, ka zo gurin kaɗai zaka ji nutsuwa. Sannan kuma a harkar da kake ta cin abincinka za ka ga fatahi kala kala za ka samu a cikin nutsuwa ba tare da firgici ba. Ka fahimta? Saboda addu'ar da kai ka zo ka yi tawassuli, ka kama kafa da bayan Allah, kana imani Allah ya yarda da su, kuma kai ma kana kama kafa da su, to wannan albarkacin sai ka samu nutsuwa. Kuma ko da a hanyar ka cin abinci, insha Allah za ka samu cikin nutsuwa ba tare da ka shiga cikin firgici ba. Kuma da kake za ka kariya ta Ubangiji, banda abin da Allah ya kaddara ya same ka.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma masu wancan kallo da suke bauta ne?
Saƙona na ƙarshe, Wannan gurin ba gurin bauta ba ne, kuma ina ƙara jan hankalin saboda duk abin da ba ka san da shi, ba ka da sani akan shi, yana da kyau ka je ka bibiya ko kuma ka je ka gani me ake a gurin, sannan sai ka yanke hukunci. Ka fahimta? Amma duk abin da baka tabbatar da me ake ba, bai kamata ka dinga yanke hukunci dan ka ji wani ya faɗa. A matsayin ka na mai hankali, dan ka ji wani ya faɗa, to bibi abin ka je ka tabbatar. Kaga abin shin nan haka yake dan ji daɗin ɗorwa ko ba haka yake ba. In ba haka yake ba, sai in kama bakina in shiru, ko in ce abin nan ba haka yake ba in na je sun faɗa. Sun ma irin hanyar da na zan iya ba su shawara ce ku je ku bibiya ku tabbatar bauta ake ko kuma zuwa ake bautawa Allah a gurin dan sun yarda da tsarkin gurin. Su wannan masu zuwa. Ka fahimta?
Muna godiya.
Shi ne a taƙaice.
To muna godiya.
Tattaunawar mu kenan da Zayyanu Mukutar bayan da ya ba mu labarin kaɗan daga cikin tarihin Wali Shehu Isa Zanzami. Nan shi ne kabarin Wali Shehu Isa Zanzami da kuke gani, wanda yake da tsawo da tudun da ni dai ba zan iya lissafa shi ba. Masu kallon mu, a nan za mu dakata, ba wai don mun gaji ba, sai dai dan lokaci ya ƙure mana.
Sunana Ishaqa Tijjani Warure.
Ni ne muƙaddamin zawiyar Ƙadiriya ta Warure filin 'yan leda. Wannan bayani da ake yi akan wannan waje, wannan waje shine Fanshekara Dutsen Shehu Isa Zanzami, inda ake zuwa ziyara. Nan da ake gani ba bauta ake zuwa ba, ziyara ake zuwa. Dan ban yi niyyar magana ba, wannan magana ita ta ɓata min rai. A ce kamar mu yanzu nan kun gan mu musulmi ne 'yan uwanku, kuma da kuka zo Alƙur'anai kuka tarar da dala'ilu. Kuma da za mu yi sallah duk gabas muka kalla. Don haka mutum ya ce wai bauta ake zuwa nan, ba bauta ake zuwa ba, ana zuwa neman albarka ne. Duk kuma wanda bai san albarka ba, mi masa gwari-gwari. Katsina ana tashin hankali, Kaduna ana tashin hankali, Zamfara ana yi, daidai da Jigawan nan su ma sai a hankali, ba su kai Kano zaman lafiya ba, Bauchi ana yi. To duk me isa aka kewaye Kano mu muke zaune lafiya? Ba fa haka siddaran ba ne. Akwai dalili. Dalilin suwaye waɗannan bayin Allah addu'a da suka yi wa wannan birnin shine, da kuma suka tafi ire-iren magabatanmu da suke ta bibiyar albarkacinsu, shi yasa albarkar take ka har yanzu. Gashi kuma yanzu ma mun zo muna wannan. Kuma duk wanda ya zo nan wajen zai ga zama zai a ɗaga hannu a yi addu'a a roƙi Allah buƙatu. Kuma duk wanda ya zo nan, hatta ku masu ɗauka, duk wanda yake da wata buƙata ya jarraba ya gani. Shi ma wanda yake cewa bautar ake yi, ya daure ya zo nan ya jarraba addu'a ya gani, zai ga Allah ya biya masa. Kuma mun gode Allah, kafin a ce nan bauta ake, kabarin Sayyidina Rasulullahi wasu ma suna ganin bauta ake. Nan ne kankat. Nan ne kankat za su ce ka je aikin haji amma ba lalle ka je ziyara Annabi ba. To dan ya ce nan muna bauta, mun san wannan ba wani abu ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To kafin dai kai sallamar dai.
Na'am.
Ka faɗi sunan nan gurin.
Na'am.
So ban dai sani ba ko sunan shi waliyin da yake kwance a nan ne ka faɗa.
Shine Shehu Isa Zanzami ake kiran shi.
Shehu Isa Zanzami.
Na'am.
Na'am.
Malam Isa Zan duk da ɗaya ne.
To akalla ana ce mana shekaru sun kai 700 yana nan a kwance.
Warai kuwa, wannan haka yake.
To an samu
ma haka wasu ma suna cewa ikirarin cewa tabi'i ne. Wasu suna cewa tabi'u tabi'una ne. To amma dai a hankalce mu ka san malaman mu sukan ce ƙasa Hausa muna da tarihi, marubuta ne ba mu da shi. Ai dama abun mamaki ne, abun kunya a ga wannan bawan Allah a ce ba a da takamaiman tarihinsa. Sai dai kowa ya kana sa, wancan ya kana sa, wanda ya daidai daidai. Amma dai ana ikirarin cewa su suna cewa tabi'i ne, wani suna cewa tabi'u tabi'una ne.
To muna godiya ranka ya daɗe.
Masha Allah.
Mun gode sosai.
Masha
Masu kallon mu, za mu je mu kallo sawayen ƙafafu a jikin dutse. A bisa al'ada dai mu dai mun san cewar idan za a ga sahun ƙafa, a sahun ƙafa muna ganin shi ne akan yashi ko ƙasa ko taɓo. To wannan a kan dutse za mu je mu gan shi. Ku biyo mu domin mu je mu gani tare da ni da ku, domin ni ma yau zan gani da idona, ba ni kaɗai zan gani ba, tare da ni da ku za mu gani.
Sawaye wajen sallar ga wajen alwala.
Na'am. A nan shi yake mai girma wali yake alwala, to nan gurin sallar shi ne.
Gashi nan wajen sahu.
Eh, nan wajen sahu sahu ne aka yi.
Nan kuma duk sawaye ne haka na ƙafa.
Na'am.
Ga nan ma na ƙafa.
Na'am.
Haka dai duk akwai su waje.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Mutum dai ko kamata kamar ka ba wanda ya isa ya zo kamar nan ka gan shi kamar nan.
Yayi wannan Gaskiya ne.
Ka san waje ne na albarka.
Na'am. To shi ruwan in yi alwala ne yake taruwa ko kuma
Wajen ruwan alwala ne. Mutanen mu ne in sun zo wani zubin su ɗiba saboda neman albarka, tsuntsaye sa sha.
Na'am.
Haka kuma su ɗiba su shafa a fuska da hannu da shauransu.
Na'am.
Tunda waje ne wanda mai albarka yayi amfani da shi.
Na'am.
Kuma kai ma in ka taɓa za ka samu wannan albarka.
Na'am. To ai ya da bai kamata a yi abin nan ba ne ma.
To ai yana
Ya kamata in taɓa. Zainab, tunda ke baki taɓa ba, ni dai zan taɓa. Yanzu bismillahir rahmanir rahim. Malam, to dan taɓa ake a shafa kara irin yadda na yi. Ba ɗebowa nake kikan taɓa, ɗan taɓa nake. Eh, kin ga a dai yadda kika shafa abu dai. To masu kallon mu, kun ga dai yadda hirar mu ta kasance a daidai wannan lokaci a nan a kabarin Shehu Isa Zamzam
Shehu Isa Shekara. Wasu suna cewa dutsen wali.
To wannan dai Gashi dai ya faɗa, ni dai yau na taɓa zuwa nan gurin.
Kamar su 'yan nan Fanshekara, Dutsen Wali.
Dutsen Wali. To, a wannan babbar nasara ce da ke zan iya cewa da 'yan garin Fanshekara suka samu, kuma tana ɗaya ga wannan to mutanen Kano baki ɗaya, kuma nasara ce ga jihar Kano, domin a bayanin da muka samu daga bakin waɗanda suke zuwa wannan guri makusanta wannan bawan Allah, mun ji bayanai wanda kuma sun gamsar da mu, har suka ba mu misali da idan aka shigo Kano, idan ka zo da wani bala'i ko wani ibtila, wani rashin gaskiya, to Allah ba zai baka nasara ba, sakamakon wannan albarka da waɗannan addu'a da suka nema ma bayan Allah da ke garin Kano. To muna addu'ar Allah Ubangiji ya bawa jihar Kano zaman lafiya. Allah Ubangiji ya sa dukkanin wata masifa da ta taso a ƙasa baki ɗaya, Allah Ubangiji ya maganinta, ya kawar da ita. Masu son ta da ita, Allah Ubangiji ya kawar mana da su gefe, sai dai su kalla da ido. Wannan haka yake. To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. To amin summa amin, nagode sosai. Amin summa amin.
Kuma Allah ya saka muku.
Amin summa amin.
Dan da yawan wasu Allah zai sa su waye.
Gaskiya.
Wani zai ji labari ne kawai ya dora.
Gaskiya.
Ku gashi ku ga
Mu ga ne ba siyo ba. Gaskiya.
Ku ba wasu kuma labari kuma ku haska musu.
To mun gode sosai.
Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta na Idon Matambayi Network, akan shafinmu na Facebook, TikTok, Twitter, haɗi da YouTube akan Idon Matambayi Network, domin ganin sababbin anguwannin da za mu shiga a cikin jihohin Najeriya baki ɗaya.
يا قلبي روح في صمت الرمال لو في صمت الرمال يا قلبي روح في صمت الرمال لو في صمت الرمال. يا قلبي روح في صمت الرمال.